Turƙashi, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wanda aka fi sani da Kashim Shettima ya yi wata magana game da 'yan Arewa, inda yake cewa bai kamata a ce 'yan Arewa ana ba su mulkin Najeriya ba. To mai saurare, kasance da tashar Arewa Fresh TV domin samun labarai da ɗumin su. Kada ka manta, wannan labarin kana saurara daga Fresh TV 24. Kasance da mu ta hanyar danna subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun labaranmu a kodayaushe a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya baki ɗaya. Tun bayan jin wannan mummunan furci da Kashim Shettima ya game da 'yan Arewa, tabbas wannan ya tabbatar da al'umma cewa duk wani ɗan Arewa ya sa ya fara jin cewa tabbas wannan fa mutum ne wanda tun a baya abin da ake faɗa na kan cewa tabbas Tinubu ba lallai wa Hausawa 'yan Arewa adalci ba, to fa abubuwa sun fara tabbata. To amma tun bayan jin wannan furci da Kashim Shettima ya, tabbas mutane sun fara cewa ai wannan abun ma da ya faɗa tabbas daga bakin Tinubu ya fito, Tinubu ne dai ba zai iya faɗa ba, shine yasa mataimakinsa ya faɗa. To mai saurare, kana saurara wannan labari kai tsaye daga Test Press TV. To tun bayan jin wannan batutuwa da Kashim Shettima ya game da ɗan Arewa, tabbas mutane da dama sun kullace shi, wasu kuma suna jin haushinsa, musamman 'yan Arewa. Tabbas 'yan Arewa za mu iya cewa su ne jigon Najeriya, saboda gami da dukan wani ɗan Arewa, dukkan wani abu da za a yi akan harkar musulunci, tabbas ɗan Arewa yana kan gaba. To kuma ta yaya za a zo ya dinga kushe musulmai, sannan kuma a matsayinsa shi ma na musulmi? To kaga wannan abubuwan da yake faruwa a gaskiya ba abu ne mai kyau ba. Ta yaya za a yi dan kana musulmi kuma ka zo ka dinga kushe musulmi? Kaga wannan a ka'ida ma ko da a ce addinin musulunci wannan abun ya saba doka. To amma da ko daga jin wannan bayani da Kashim Shettima ya, ta yaya za a ce mai girma shugaban ƙasa Tinubu bai yi komai akan wannan furci da Kashim Shettima ya ba, amma kuma ya gum da bakinsa? Kaga mutane sun fara kwanton cewa tabbas da haɗin bakinsa aka yi wannan magana. Shine mutane suka fara cewa a gaskiya wannan ci gaba da ake so a kawo wa Najeriya baki ɗaya ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai idan sun ware inda su kawo ci gaban ne, amma ba Arewa ba. Saboda 'yan Arewa sun ma fara cire rai daga wannan ci gaba da ake buƙatar da suke tunanin za a kawo musu game da wannan tsare-tsaren mai da yake faruwa a Arewa gaba ɗaya ma za mu iya cewa Najeriya. To gaskiya wannan abu ya ɗauko asali ne tun daga mai girma shugaban ƙasa Tinubu, wanda kuma har a yanzu mutane suna ta complain akan wannan man fetur da yake tsada. Har yanzu ba a daidaito kan wannan man fetur ba. Gami da abubuwan hawa gaba ɗaya sun gami da abubuwan hawa duk suna gida a zazzaune saboda ƙarancin fasinjoji wanda ake samu a ƙasar ta Najeriya. To amma wannan abubuwan da suke faruwa, tabbas har yanzu mai girma shugaban ƙasa ana jiran hukuncin da yanke game da wannan tsaron man fetur, amma har yanzu ya yi magana, har yanzu bai magana ba. Allah ya sa mu dace. Kai tsaye dai mai sauraro, kana fuskantar wannan labari daga tashar Fresh TV. Domin samun labarai a kodayaushe, kasance da mu ta hanyar danna subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun labaranmu a kodayaushe a duk inda kake a Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode.